Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku game da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 33. Fetta wacce fitowarta daga wankan kenan tana ɗaure da towel. Ya shigo ɗakin, ido ya zuba yana kallon ta. Skin ɗinta na glowing, yana kallon cinyoyinta sai da ta tsargu da irin kallon da yake mata. Yanayin da ya fara jinsa ya sa shi kawar da kai, ya miƙa mata baby, ta karɓe ta ba tare da sun ce wa juna komai ba. Ya juya ya fita cike da tunaninta a ransa. Washe gari tun da suka tashi sallar asuba babu wanda ya koma bacci. Aka shiga hidima. Aliya ma tana idar da sallar asuba ta zo gidan. Malam ya bata jarka ta Zamzam da ya yi addu'o'i ya ce ta kai wa Fetta. A ɗaki ta sami Fetta tana breastfeeding baby, tana jin shigowar Aliya ta yi saurin zare ta tana jan riga. Aliya ta kalle ta ta girgiza kai tana mamakin kunya irin nata. Ina kwana Umma? Lafiya lau, ya kwanan ku? Lafiya ƙalau. Ga Zamzam, malam ya ce ki riƙa sha kina shafa ma jikinki ke da ƴarki. Na kariya ne daga dukkan sharri. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Bari na tashi na je wurin ayyuka, ta faɗa tana miƙewa. Fetta ta bi bayanta da kallo tana jin ƙaunar su. Banda su da bata san a wane hali take yanzu ba. Sun zame mata tamkar iyayenta. Fina riƙe da waya tana kiran wayar Bangis a karo na ba adadi, ya yi ringing har ya tsinke bai ɗauka ba. Ta cillar da wayar cike da takaici, idonta ya ciko da ƙwalla, ta kalli Su'ad da ke kwance tana chatting. Ta ce, "Bangis fushi yake da ni, har yanzu baya ɗaukar wayata." Su'ad ta nisa ta ce, "I'm facing the same problem. Adnan yana so mu haɗu, na gaya mishi ya Suraj ya hana. Ya fushi tun ɗazu ina mishi magana babu reply." Hmm, naku mai sauƙi ne, ya zo gida mana, wai yana jin kunyar su Hajiya. Fina ta yi shiru tana nazari ta ce, "Yes, yau suna za mu iya fakar idon mutane mu fita mu dawo ba a sani ba." Su'ad ta bata hannu suka taɓa ta ce, "Exactly. Tashi mu je mu ga bararojin can kafin ya waiwayo mu." Suka miƙe, Su'ad ta jawo ledar kayan jarirai Hajiya ta ba su ta ce su ba Fetta a matsayin su suka saya. Mai makeup ke yi ma Fetta kwalliya. Yasmin na zaune gefe tana ɗaukan pictures. "Wannan ai sai ki kwashe kyan kwalliyar, ki bari a gama mana," cewar Fetta. Yasmin ta yi dariya ta ce, "Kwantar da hankalinki, kyau ne za ki yi shi. Na san fargabar ki kar Suraj ya ga baki yi ba." Harara ta watsa mata mai makeup ta yi dariya. Su'ad da Fina suka shigo ba ko sallama. Yasmin ta ɗauke kai kamar bata gansu ba. "Sannun ku," suka faɗa. Fetta da sakin fuska ta ce, "Yauwa." Jaririyar da ke shimfiɗe kan gado Fina ta ɗauka kamar su ta gani da Suraj ta ce, "Wannan bebin mu ta biyo. Wannan bebin mu ta biyo, an ci sa'a." Su'ad ta kalle ta ta ce, "Ai ko tsakiya Suraj." Fetta murmushi ta yi. Yasmin ta ce, "Da ta biyo Fetta ko da ta fi haka kyau, don mu ma ba daga baya ba." Dariya suka tuntsire da ita. Su'ad ta miƙe ta ce, "Bari na tashi kafin dariya ta kashe ni." Ta ajiye ledar da ke hannunta ta ce, "Gashi a sa wa baby." Fina ta miƙe ta bi bayanta. Yasmin ta so mayar musu martani, Fetta ce ta hana ta. Sa biyu da rago biyu aka yanka, yarinya ta ci suna Zainab. Maroƙa na ta faman waƙe-waƙe kai ka ce bikin aure ake. Suraj ya sha shadda wagan bari ɗinkin tazarce, ya yi kyau sosai kamar wani sabon ango. Fetta ta ci ado cikin shadda, ta yi kyau sosai kai ka ce ba haihuwa ta yi ba. Ta fito tamkar amarya, duk wanda ya ganta sai ya ce ta yi kyau. Aliya ta ce, "Masha Allahu Fetta, kin ganki kuwa?" Ta yi dariya. "Kin kyauta da aka saka sunan mahaifiyarki." Baki ta washe cike da farin ciki jin ya sa sunan mahaifiyarta. Wayarta da ke hannunta ta mishi text ta tura, ta nufi ɗakin Hajiya ta aiko tana neman ta. Yana tsaye harabar gidan yana ma masu decoration bayanin yadda za su yi, ƙarfe 4 za a yi walima. Wayarsa ta yi ƙara, ganin sunan Fetta ya appearing ya duba. "Na gode, Allah ya saka da alkhairi da ka saka sunan mahaifiyata. Yadda ka faranta min Allah ya faranta maka ya haskaka rayuwarka." Murmushi ya yi da jin daɗin addu'o'inta, ya mata reply da amin. Ya kashe wayar ya ci gaba da yi musu bayani. Hajiya kaɗai ta tarar a ɗaki, ta durƙusa ta gaishe ta ta amsa da sakin fuska. "Walimar da za a yi anjima na ce ko akwai ƙawayenki da za su zo?" "Eh, wanda muka yi secondary tare ne, sai masu siyan laces." "To dama ina so na ji ne don a ware musu wurin zaman su da kuma kaya da za a raba." Fetta ta ce, "To za ki iya tafiya." Ta fice zuwa ɗakinta. Safiya ce, don haka mutane da yawa ba su hallara ba. 'Yan uwa ne na kusa ke ta hada-hada. Anti Jummai, Anti Yalwa da Goggo matar Kawu Lamiɗo duka suka gidan kowacce ta ƙura a daka.
Fetta shigarta ɗaki kenan Suraj ya rufe mata baya. Jin mutum a bayanta ta juyo a tsorace, yadda ta tsorata ya bashi dariya. Ya gumtse, yana binta da kallo, tsananin kyan da ya ga ta yi ya sa ya kasa ɗauke idon shi daga kallonta. "You look beautiful." First time in her life da ta ji ya yaba ta. Kasa yarda ta yi da abin da kunnenta suka jiye mata. Ido ta zuba mishi tana kallo cike da mamaki. Gira ya ɗaga mata alamar ya dai, ta yi saurin sunkuyar da kai cike da kunya. Ji ta yi ya jawo ta yana manna ta jikinsa, kafin ta yi wani motsi ya haɗe bakin su wuri ɗaya. Ya shiga bata hot kisses, ƙafafunta ta ji ba za su ɗauke ta ba, gaba ɗaya ya saukar mata da kasala. Ta yi baya ta faɗa kan gado, ya faɗa kanta ya shiga romancing ɗinta. Kasa hana shi ta yi, sai ma martani da ta shiga mayar masa. Yana ƙoƙarin saka hannu a pant ɗinta ta yi saurin ture shi, idonsa lumshe yana mai da numfashi, kunya ta ji ya kama ta, ta yi saurin shigewa toilet. Kusan minti 5 yana haka, yana jin sa a wani yanayi, wata masifaffen desire na damunsa, ya ja tsaki tunda ba ta da tsarki, haka ya miƙe jiki sanyaye ya bar ɗakin. Fetta wanka ta yi gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya jagalgala ta. Jan baki da ke lips ɗinta ya shanye tas, makeup na fuskarta ya ɓaci, ta wanke tas ta fito. Zaune da shigowar ta kenan ta ce, "Me zan gani haka?" "Wanka nai na fara steaming." "Shine kika ɓata makeup ɗin? Ba da yamma za a ƙara wani ba, ina fatan Suraj ya ganki." "Ban sani ba." Dariya Yasmin ta yi ta ce, "A'a, ya gani, tunda ya gani ai shi kenan." Bata tanka ba ta ɗauko cream tana shafawa, zuciyarta cunkushe da tunanin Suraj. An yi gagarumin suna wanda zaka rantse bikin aure ne, shi ma na masu naira. Fetta ta sha kyau da ‘yarta Zainab wacce za a riƙa kira da Mimi. Hajiya ta yi shiga ta alfarma, Aliya ma ta yi kyau sosai, mai wa'azi ya zo ta sharara wa'azi kafin aka saka DJ. Kowa ya shiga rawa, su Fina hotuna kaɗai suka yi suka faki idon mutane suka fice. An ci an ƙoshi, an raba souvenirs, kowa ya yaba walimar, ana ta sa wa jaririya albarka. Su'ad da Fina sun dawo ba tare da kowa ya gansu ba, suka shige ɗakunansu, sun yi nasarar shawo kan samarin nasu sun haƙura. Su'ad sai da suka darje da Adnan, Fina duk chilling ɗinta ko romance bata taɓa yi ba. Tana tsoron zina, nace da tsoron Allah a ranki. Bayan sallar isha'i kowa ya watse, Suraj ya shigo cikin gida, a ɗaki ya samu Fetta tana ƙoƙarin cire kayanta ta shiga wanka. "Ki shirya za mu yi pictures." Yana faɗar haka bai jira cewarta ba ya fice, ta bi bayansa da kallo ta sauke ajiyar zuciya, har ga Allah a gajiye take amma ya ta iya. Ta sake shiri, a babban falon gidan ta same shi yana ɗauke da Mimi, suka yi hotuna different styles. Ta juya za ta koma ciki ya riƙo hannunta, ta juyo tana kallon sa, ya saki hannun tare da cewa, "Biyo ni." Ba musu ta bi bayansa, a harabar gidan ya tsaya kusa da wata dallalliyar mota, hannunta ya jawo ya ɗaura mata key. "Tukwicin haifa min little angel," ya faɗa yana kallon Mimi. Ta kalli motar, ita ce wacce ya taɓa cewa ta taya shi zaɓe abokin shi zai siyan ma matar shi. Mamaki ya cika ta, a ganinta wannan mota ta fi ƙarfinta. Murya a sanyaye ta ce, Na gode amma ba sai ka bani tukwicin komai ba. Ya yi yawa, beside ban iya kallon da ya jefa mata ya sa ta kasa ƙarasa maganar. Fuskarsa ya ɗaure wanda ta daɗe bata ga yanayin da ta haka ba, ya wuce part ɗinsa. Ganin yanayinsa ta ji duk ba daɗi, tana ganin bata kyauta ba, rai ba daɗi ta koma sashen Hajiya. Bakin gado ta zauna shiru ta jawo wayarta ta yi mishi text ta tura. Suraj na rungume da Mimi, system na gefensa yana operating, wayarsa ta yi ƙara. Kamar zai share ya jawo ya duba. "Ka yi haƙuri, ba na ƙi kyautar da ka mun ba ne, sai dai ina ganin kamar ya yi girma, hidimar da ka mun kaɗai ta wadatar, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Yana gama karantawa ya ji wani sanyi a ranshi da ya rasa dalili. Murmushi ya yi ya ajiye wayar ya ci gaba da operating system. Fetta na ta jiran ta ga reply ɗinsa shiru, ko har yanzu fushi yake, ranta ta ji duk ba daɗi. "Me yasa za ki damu?" ta tambayi kanta. Siririn tsaki ta ja ta gyara kwanciyarta, a haka bacci ya ɗauke ta. Fina ta je sashen kai mishi abincin dare ya bata Mimi ta kai ma Fetta. Cikin bacci ta ji ƙarar ƙofa, ta buɗe ido ta ga Fina ce riƙe da Mimi. "Ga ta in ji ya Suraj," ta miƙa mata ta fice. Tabbas fushi yake da ni tunda har ya ƙi maido Mimi da kansa kamar yadda ya saba. Rai ba daɗi ta shimfiɗe ta ta koma bacci. Ƙarfe 2 na dare jirgin su Taslim ya yi landing, tana sauke ƙafarta matattakalar jirgi na ƙarshe ta yi wani shu'umin murmushi. Zuciyarta a bushe, soyayyar Suraj ya sa ta makance, komai za ta iya aikatawa. Ta dawo Najeriya da ƙudurin kawar da Fetta da ‘yarta a doron ƙasa. Direban gidansu ya zo ɗaukar ta, dadinta na falo na jiran isowar shalelensa.
Tana shiga falon ta faɗa jikinsa. "Oyoyo my daughter, daddy na, I miss you. Ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah. Ki shiga ki yi wanka, ki zo ki ci abinci sai ki kwanta." "To daddy." Ta faɗa tana miƙewa ta nufi ɗaki. Wayarta ta zaro daga cikin handbag, ta buɗe wardrobe na ɗakinta. Sim ne a ciki za su kai guda biyar, ta ɗauki ɗaya ta sa a wayar. Kan lambar Suraj ta je ta tura mishi text, "Habibi na, can't wait to be with you." Suraj ya ji ƙarar shigowar text, a zatonsa Fetta ce, yana dubawa ya ga namba ce, ya ja tsaki ya ci gaba da baccinsa. Taslim abinci kaɗan ta ci, sam ba ta da natsuwar ci, bacci ma ya gagare ta, fatan ta burinta ya cika. Ƙarfe 10:30 na safe Suraj ya fito cikin shirinsa na shadda coffee colour. Ta matuƙar yi masa kyau, hular kansa ta zauna daram, yana ta rambaɗa ƙamshi. Hajiya na zaune kan dining table tana breakfast tare da Safina. Ya yi sallama ya shigo. Su Su'ad suka shiga gaishe shi, ya amsa ya kai dubansa ga Hajiya. "Mama, ina kwana?" ya faɗa tare da duƙawa. "Lafiya lau, ya gajiyar hidima?" "Alhamdulillah, za ka fita ne?" "Eh, zan je gidan marayu." "To Allah ya kai ka lafiya ya bada sa'a." Ya amsa da amin. "Saura sati nawa bikin naki?" ya tambayi Su'ad. "Sati 3." Mama na ce maganar kayan ɗakinta. Na yi odar gadaje guda uku da set na kujeru biyu daga China. Zuwa jibi za su iso. Sauran kaya kuma zan ba da kuɗi sai ku ƙarasa. Kai masha Allah, Allah dai ya saka maka da alkhairi. Ya kasa amsawa don a ganinsa shi ne ubansu, hakkinsa ne ya musu. Su'ad wacce bakinta ya kasa rufuwa tsabar farin ciki ta ce, "Na gode, na gode sosai yaya." Kai kawai ya yi nodding. Su ko addu'o'i ba su iya ba unlike Fetta, ya faɗa a ransa. Ɗakin Fetta ya shiga, tana sharar baccin wahala. Mimi ita ma bacci take, ya sumbace ta, ya kai dubansa ga Fetta. Hannunta ya sauka kan gadon yana lilo, ya ɗago hannun, lallenta ya masifar burge shi. Ya tsinci kansa da sumbatar hannun, ya ɗaura kan gadon sannan ya fice. Shigowar motarsa ya yi daidai da fitowar Taslim daga motarta, direbanta ta umarta ya fito da kayan abinci da ta zo da su. Suraj ya fito motarsa ba tare da ya kai dubansa gare ta ba ya shige ofis ɗinsa. Hakan ya kular da ita, duk gayen da ta ci saboda shi soon za ka zama mallaki na, ta yi assuring kanta. Ta so ta same shi ofis ɗin shi, ya ce baya buƙatar ganin kowa. Files ne jibge ya tarar da su wanda duk sai ya yi going through ya ga abubuwan da suka gudana tafiyar da ya yi. Taslim haka ta koma gida rai a ɓace, ta cillar da gyalenta da jaka kan gado. "Yau zan kawo ƙarshen komai," ta faɗa tana damtse hannayenta. Idonta sun yi jajir. "Mutanen Abuja, sai yau ake ganin ku," cewar Gwaggo. Bello ya shafi kanshi ya ce, "A yi haƙuri Gwaggo, yanayin aikin namu ne." "Ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah." Ta ajiye tire gaban shi ta ce, "Ga abinci, na san ka kwaso yunwa." Ya yi dariya ya ce, "Wallahi kuwa." Yana cin abincin Kawu Lamiɗo ya shigo. "A har ka iso? Tafiyar safe kai kenan." "Eh Abba, ina wuni?" "Lafiya lau, ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah." Nan ya zauna suka ci abincin tare, suna hira kiran sallar azahar ya sa suka miƙe suka nufi masallaci. Bayan sun dawo sallah Kawu Lamiɗo ya ce, "Ina so ka saurare ni da kyau, yanzu aiki ya kankama, sai maganar aure. Na ga ka sa shiririta, ka sani ba za ka bar garin nan ba sai ka fitar da mata." A razane ya ɗago ya kalli Kawu Lamiɗo. "Ka kalle ni da kyau, na lura kana so ka mai da ni mutumin banza, don haka dole ka fitar da mata a tsayar da magana kafin ka koma." Gwaggo da ke gefe ta ce, "Hakan shi ne daidai. Yaro ya kai munzalin ajiye iyali amma kamar wanda aka tsaface. Idan ma Yalwa ta yi maka wani abu don mun ƙi yarda ka auri 'yarta, wallahi sai ya warware." Kawu Lamiɗo ya ce, "Ai ba ma kai ba ma zai bar garin nan ba sai an ɗaura aure." Gabansa ya yi mummunan faɗuwa, hankalinsa ya tashi. "Ka ji abin da na gaya maka?" Da ƙyar ya iya furta to, wani abu ya ji ya tokare masa wuya. 12 saura Fetta ta farka, ta yi mamakin baccin da ta yi. Tuni Aliya ta zo ta ɗauki Mimi, ta mata wanka, da ta yi kuka ta ba ta madara ta goya ta. Toilet ta shiga ta yi brush ta yi wanka, ta shirya cikin wani material red da aka yi ma ado da duwatsu, ya matuƙar yi mata kyau, tana fesa turare. Yasmin ta yi sallama ta shigo. "Amarya kuma uwar gidan Siraju. Kin zo kenan ki fara damuna." Yasmin ta yi dariya ta ce, "Ni ‘yata na zo gani ba ke ba, ai sai ki ganta ki koma. Shigowa ta na ji Sufina na tsegumi Suraj ya siyan miki mota." Fetta ta yi murmushi ta ce, "E, jiya ya bani." Wani tsalle Yasmin ta yi ta ce, "Wo, wallahi Suraj ya fola. Ya faɗa tsundum, kyautar mota fa." Fetta mamakin muryar da Yasmin ke yi ta tsaya tana yi. "Ni dai kin ishe ni da ihu." Yasmin ta ce, "Wallahi Suraj ya kamu da sanki. Na ji ni dai Zo ki taya ni shirya kayan nan, jiya ban samu nutsuwa ba. Kayan barka suka shiga shiryawa cikin akwati. Mamaki ne ya kama Fetta ganin babu kusan kala 10 da atamfa biyar, ciki har da kayan barkan Anty Jummai. Yasmin, kin san an saci kayan nan? Ta zaro ido ta ce, haba dai Allah, kai mutane ba sa tsoron Allah. Wasu dama sata ke kawo su. Fetta ta ce, ko waye ya ma kanshi. Yasmin ta ci gaba da mita, Fetta bata damu ba, kaya kam har sun ma Mimi yawa. Wai anya Fetta ta ɗaura zanin da kika bata kuma ta sa wa 'yar kayan? Anty Jummai fuska ɗauke da damuwa ta ce, ina fa ta saka, da ta saka ai da tuni ta shiga daji. 'Yar ta baƙunci lahira. Bilkisu ta ce, meye abin yi? Ai ni wannan al'amari na ɗaure min kai, yarinya duk ta yadda aka biyo mata sai ta tsira. Wallahi ni ma Umma shine abin da ke matuƙar bani mamaki. Gobe zan je gidan na tabbatar an sa wa jaririyar kayan, ita kuma ta ɗaura zanin. Ki yi ƙoƙari please Umma, kada ki damu. Suraj bai dawo gida ba sai 11 na dare. Sashen Hajiya ya nufa don duba lafiyar bebinsa. Fetta na kwance idonta a rufe ba bacci take ba, tunanin rayuwarta take, babban burinta ta sadu da danginta, rayuwar da suka yi da mahaifinta take tunawa. Hawaye masu zafi na bin gefen kuncinta. Suraj shigowarsa kenan idonsa ya kai kanta. Ya ilahi, kullum kuka, ba ta gajiya. Hannunsa ya kai kan fuskarta yana share mata, jin hannun mutum a fuskarta ya sa ta yi saurin buɗe ido cikin nasa. Ya kafe ta da ido, ta yi saurin mayar da su ta rufe. Ke ba kya gajiya da kuka sai kin ƙarar da hawayenki. Kukan shi kaɗai nake na samu sauƙi a zuciyata. Addu'a ita ce makamin mumini, kuka ba zai amfane ki da komai ba, ya faɗa ya juya kan Mimi ya ɗauke ta. My little angel, kina ta bacci abinki, kar ki biyo mamanki da kuka kin ji, Allah ya dawwamar da ke cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Fetta ta amsa da amin, ni ma Allah ya yaye min, ta faɗa cike da takaicinsa, gani take kamar da gayya yayi addu'ar. Kallon ta yayi girgiza kai, ya fahimci ta ji haushi, to me abin jin haushin, addu'a ce yayi ma 'yarsa. Bai sake ce mata komai ba ya fice daga ɗakin. Fetta hakan ya ƙara kular da ita, wato 'yarsa ce damuwarsa, ita kaɗai yake wa fatan samun nutsuwa da kwanciyar hankali ne ko a jikinsa. Wata zuciya ta ce, me yasa zaki damu da rashin damuwarsa, kin manta dama ba shi da tausayi. Ta ja tsaki tare da gyara kwanciya, sam bacci ya ƙi ɗaukar ta, sai faman juyi take. Suraj wanka kaɗai ya yi, ko kan abinci da aka ajiye masa bai bi ba, ba wani daɗinsa yake ji ba. A hanya ya siyo yogurt da nama ya ci, ya bi lafiyar gado a matuƙar gajiye yake, cikin minti 10 bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 3 na asuba, dare ya tsala sosai, ba ka jin motsin komai sai haushin karnuka. Garadan maza fuskar su rufe da mask suka dirƙo fence na gidan Suraj. Ta bayan gidan suka shigo, sanin gaban gidan akwai security sosai. Waige-waige suka shiga yi, ɗaya daga cikinsu ya ce, ina za mu ganta? An ce tana main part na gidan. Biyu suka nufi sashen Hajiya, biyu suka tsaya waje suna musu gadi. Su'ad na kwance ɗakinta tana waya da Adnan, wanda kullum suke raba dare suna yi, sai asuba suke bacci, ko su yi video call suna kallon tsiraicin juna. Bugun ƙofar da ta ji ana yi alamun ɓallawa ya sa ta tsorata. Baby, kamar ƙofa nake jin ana ƙoƙarin ɓallawa, haba dai, wallahi bara ka ji. Suka yi shiru yana saurare. Tabbas bugun ƙofa ne, to waye? Wayar ta yi saurin kashewa jin bugun ya ƙaru. A hankali ta buɗe ɗakinta ta nufi na Hajiya. Tana shiga suna ɓalla ƙofar suka shigo falo. Waige-waige suke, ɗakin ƙasa aka ce take. Mama, tashi tashi, ina tunanin 'yan fashi a gidan. Hajiya ta farka firgigit, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, 'yan fashi? Ta ɗaga kai cike da tsoro. Hajiya wayarta ta lalubo ta danna kiran Suraj. Cikin bacci ya ji wayarsa na ƙara. Sam ya manta ya kashe ko ya saka silent. 'Yan fashi a gidan nan, ya ji muryar Hajiya cikin tashin hankali. Saurin miƙewa ya yi ya ce, 'yan fashi? Eh, suna sashen nan. Ya kashe wayar, gado ya hankaɗe ya jawo bindiga ya fito yana sanda. Baya son sanar da security su yi harbi, su yi saurin guduwa, ya fi so a kama su. Bugun ƙofar da ake ya tashi Fetta wanda ta san ba na lafiya ba ne. Mimi ta ɗauka ta shiga dube-dube ina za su ɓoye. Wardrobe ta buɗe ta shige suka ɓalla ƙofar ɗakin. Ina take? Ɗayan ya ce, duba cikin toilet ya yi searching. Na yi searching ɗakin. Fetta da ke cikin wardrobe tana jin su ƙirjinta na duka, tsananin tsoro da tashin hankali sun dabaibaye ta. Duk addu'ar da ta zo bakinta tana karantawa. Suraj cikin sanda ya shigo sashen Hajiya ba tare da wanda suke baya sun gan shi ba. Motsin da ya ji a ɗakin Fetta ya sa ya nufi can. Wardrobe ya jawo ya buɗe, wata muguwar dariya ya fashe da ita ya ce, nan kika ɓoye? Jangwal, fito ga ta nan. Wanda aka kira da Jangwal ya fito daga toilet.
Fetta jikinta banda kyarma ba abin da yake, tsabar tsoro tamkar zuciyarta za ta fasa ƙirjinta ta fito. Yau ƙarshen ki ya zo, za ki baƙunci lahira ke da 'yarki. Don Allah ku kashe ni amma kar ku taɓa 'yata. Ta faɗa murya na rawa, wata dariya suka sheƙe da ita. Jangwale saita bindiga Fetta ta damtse ido tare da matse 'yarta ƙirjinta. Ƙarar harbin bindiga ya farkar da sauran jama'ar gidan. Su'ad ta buga tsalle ta faɗa kan Hajiya. Mun shiga uku, wa suka harba? Hajiya ta faɗa cike da tsananin tashin hankali. Masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda.